So ba idi ba, ba duha ba, ba juma'a ba, sunanta dai sallah. To kuma aka sami wani shi malami ne ya so ya ce wannan sallan tana da kyau, kai da zaka gaya ma mutane ba daidai ba, tana da kyau, kuma ma dan ya daɗa nuna maka ɓatan shi, ya ce amma yana da kyau a riƙa haɗawa da envelope a bainan jama'a.
Ɗan duniya dala.
Eh, a bainan jama'a, amma a gaban gwamna ba, a gaban gwamna. In an tilasta ka ne ba yadda ka iya, in ka zo sai ka waske kawai ka yi jawabi akan muhimmancin sunnan Annabi sallama da biyayya ga Annabi, duk abin da bai yi ba bai da asali, ba lada, ku yi ƙoƙari ku yi riko da annabin nan. Kai baka ambaci sallan su ba, ka gaya musu usul kai gaba, in ya zamo dole an ratsa da kai, amma ba a ratsa da kai ba, kai ka kawo kanka cikin annashuwa da farin ciki da dariya kake jawabin ma, kuma ka ce ma yana da kyau wannan sallah a riƙa shirya ta, amma fa a riƙa hada da envelope.
Za su mutu a nan lokacin ba su abin da za su je su ce ma Allah.
Abin ya zamo lahab kenan, ya zamo wasa, ya zamo wasa. Shi yasa fitina, duk fitinan da za ta zo jikin waɗannan biyun ne. Wal ibad wal ubad, anan wannan magana an ciro ta daga magana ta akhrajahu bin Mubarak kenan cikin Zuhudu, sai yake cewa wal ubad, su masu yawan ibada. Al ubad idza ghafalu an al ilmi kana ma yafsuduna akthar mimma yuslihuna, sawa'an na Na ma yufsiduna akthar mimma yuslihuna.
Ma yufsiduna.
Su abin da suke batawa su ubad masu yawan ibada, in suka gafala daga ilimi ba su neman shi, to abin da suke batawa ya fi yawa akan abin da suke kawowa da gyara. Wannan ya ninka, ya zama ɓanna suke abin nan. Sawa'un li anfusihim aw li ghairihim, ga kansu ko ga wasu jama'a daban. Qala Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz yake cewa man amila ala ghairi ilmin, duk wanda ya aiki ba da ilimi ba, kana ma yufsid, kana ma yufsid, abin da yake batawa aksar mimma yuslih, yafi yawa akan abin da yake gyarawa. Shi ma akhrajahu Ibn Abi Shayba cikin Musannaf. Wa qala Darrar bin Amr, wallazi la ilaha ghayruhu ma amila amil qat. Na rantse da wanda babu wata da gaskiya sai shi, wato ba wani mai aiki da zai yi wani aiki ala jahalin illa kana ma yufsidu akthar mimma yuslih, face abin da yayi aikata bannan tafi gyaran yawa. Akhrajahu al-Khatib cikin Faqih wal Mutafaqqih. Na'am. Muna da lokaci mu shiga wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilm man qalla ilmuhu min al-qurra. Yawwa, to mu shiga. To daga cikin waɗanda ba a karɓan ilimi daga wurinsu akwai waɗanda suke jahilai daga ƙurra'u, makaranta. Kun san ƙurra'u ai ko? Mun yi bayaninsu a baya. An uku ba yawa mun tafi akan gardawa. An manyan almajirai masu bara, yan makarantar allo, almajirai masu abin nan, to manyan su can mahaddatan makaranta wanda ake zuwa wurinsu a ƙauye, su suke irshadin mutane ga addini. An Uqbata bin Amir al-Jahani, wato mu na ba da misalin su ne, su ne kaman wakilansu a cikin namu mujtama'a din. Amma dukkanin ƙari'u ko da ma a cikin islamiyan islamiyu ya koya ya haddace, yana zuwa musabaka ƙasa-ƙasa, haddan ƙur'anin ne ya riƙe, ya shiga ciki shi ma. Haddan ƙur'anin kawai ya riƙe, bai haɗa da hukunce-hukuncen shari'a da dokokin rayuwa da na ibada ba. Shi kawai sai dai dokokin karatu da ƙira'o'i da yanayin tajwidi da makarijul huruf da sifofin waɗannan nan ya tsaya. To waɗannan ƙurra'u ake ce musu. Amma ƙurra'u na ɗaukar ma'anar da yawa. Mun ji ana itlaƙin shiga kawarija a lokacin fitina, ana kuma itlaƙin, wato siffa ce kawai. Ana samun ƙara kuma alim a lokaci guda, shi ne abin so. An Uqbata bin Amir al-Jahani قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول هلاك أمتي في الكتاب واللبن. Halakan al'umma tana ga littafi da nono madara. Qalu ya Rasulullah mal kitabu wal laban, ya manzan Allah menene littafin nan ne da laban? Qala yake cewa ya ta'allamuna alqur'ana, littafin shine su suna koyan alqur'ani. Fa yata'awwalunahu ala ghairi ma anzalallahu azza wa jalla, amma suna murɗa shi ba ga abin da Allah yake nufi ba. Kun san wannan Siffin su ne, ba su koyan ilimin addini, to suna koyan wannan ilimi ne kawai dai na haruffa, amma hukunce-hukuncen shi ba su sani ba. Kuma in an tambaye su komai za su baka amsa da shi cewa gashi, kaga sun fassara shi ba a wurin shi ba. In aka ce wannan abin kaddara ne, sai su ce wallahi kuwa wa ma qadarullah haqqa qadrihi, haka suke faɗi. Wai wannan aya ce suka fassara kan cewa a tabbatar da akwai kaddara. Shi kuma Allah yana maganan bani Isra'ila ba sa baiwa Allah haƙiƙanin girman shi, suka canza shi ba akan fassarar shi ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, wai abin da Allah ya kaddara lalle ya kaddara shi, amma da Hausa kenan fa. Su suka bashi wannan fassarar, amma ba haka fassarar shi take ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su baiwa Allah haƙiƙanin girman shi ba, shine ma'anin shi. To suna fassara shi ba akan yadda Allah ya saukar da shi ba. Mun sha bayanin na baya, ayoyi da yawa da suke mumburɗa su, to duka kawo su a wannan babin. Wa yuhibbuna laban, mutane ne masoya nono ko abin nan madara, saboda ɗabi'unsu makiwata ne, misali suna zuwa kiwonsu da sauransu. Fa yad'una aljama'at wal juma'a, babu sallan jam'i dai kawai, babu sallan jam'i. Su duk yana ba sa sallah cikin jama'a saboda sun shiga daji. Su fasara ƙur'ani yadda suke so, a daji suke da gidajensu da rumfunansu na ciyawa, a ta hadda. Sai dai kawai a ce a tatsi nono misali a jikin saniya ko wani abu, shine abincinsu, suna yawan shan shi misali. Fayabdun, wato ma'anan shi kamar yadda ya zo cikin Gharibul Nihaya na Gharibul Hadis, ya ce sai su bazama fita nema, su fita daji neman wannan nono ɗin, sai su tafi shikenan. To wannan magana ce akhrajahu Ahmad cikin Musnad ɗin shi. An da'afa hadisin da yawa, amma Nasu da Albani ya inganta shi. Masu da'afa shi sun ce ruwaya ce ta Ibn Lahi'a ko Luhai'a, shi yasa suka da'afa. Amma shi Nasiruddin Albani ya kawo shi ta hanyoyi daban-daban ya karfafe shi. Wa kataba Abu Musa al-Ash'ari ila Umar bin al-Khattab annahu qad qara'a al-Qur'ana indana adadun kaza wa kaza. Aka rubuta kaman gwamna ne ya tura ma shugaban ƙasa cewa alhamdulillahi za mu mun yaye ɗalibai guda dubu kaza da ɗari kaza da goma sha kaza wannan shekaran, dukkaninsu sun haddace Alƙur'ani. Fakataba ilaihi Umar, sai Umar ya bashi amsa, ya rubuta mai wasiƙa a mayar mishi cewa an ifrid alaihim min baitul mali, ka rubuta musu wani abu na baitul mali su riƙa samun abin albashi, su riƙa samun albashi yanzu sun haddace, to yanzu a riƙa ba su albashi daga gwamnati, ko tsoron kada su abin nan. Falan ma kana fil ami Thani, shekara ta gaba kuma, tunda yanzu an fara ba mahaddata mene salari, ko ana ba su hajji, kujeran hajji, ana ba su miliyan 1 da mota misali. To kataba ilaihi annahu qad qara alqur'ana indana adadun kathir li akthar min zalika. To yanzu fa mun sami yaye ɗalibai mahaddata alqur'ani adadi yanzu 1,100,000 kaza da sauransu, adadi mai yawa wanda ya fi wancan. Wannan karan fakataba Umar, sai Umar ya bashi amsa wannan karan da cewa an mene ban ji ba, imhahum, goge su, ba ma ƙara su ba yanzu, waɗancan ma na farko duk a goge kowa.
Daga cikin magana za a riƙa bashi a baitul mali a goge minad diwan, daga cikin lissafin littafin da aka rubuta sunansu da suke karɓan wato wannan na albashi, takardan albashi, ciccire sunan kowa ma yanzu, da na da da na yanzu ba a ba kowa kwabo yanzu. Sai na Umar ba sauƙi ana. Sai ya faɗi dalili ya ce fa inni akhafu an yusra an nas fil qur'an, ni ina tsoron kada mutane su riƙa garaje cikin alqur'ani, suna sauri a cikin alqur'ani, an yatafaqahu fi dini fa yata'awwaluhu ala ghairi ta'wilihi, su riƙa garaje cikin alqur'ani ba su fahimtar shi, su riƙa fassara shi ba da ma'anan shi ba. Saboda haka ma ni ba zan ba kowa ko kwabo ba. An natsu a yi ta karatu haka yadda da ake yi ba a biya, to a koma can ba a biya, sai daina biya saboda wannan dalilin. Yanzu ba za a biya su ba. Ya ce cikin Miftahu Darus Sa'ada na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ciro wannan bayani. Wana na zai yi da niyya, saboda shi yawanci abin da malamai suka haɗu, sun haɗu dukkaninsu akan ya juzu a biya malamin islamiyya da limami mai sallah. Wannan sun ce ana iya biyan shi, wannan ba su ja ba akan wannan, suka kawo dalilai daban-daban. A zamanin Sayyidina Umar an yi wannan, sannan a baya Annabi sallama ya yi ma waɗansu da suka taimaka ma wani sarki da kunama ta ciza, sai ya ba su awaki 100, da waɗannan duk suka kafa dalili. Duk da wasu sun ce a wannan ababin ilaj ne ba ababin ta'alim ba ne. To sai aka kawo na bayanin ta'alim, malam mai risala shi ma ya yi bayani kaka bi ma'ana malamai da sun haɗu akan wannan ba a sa shi cikin laifi, amma niyyanka kuma Allah na gani da shi ne zai maka hukunci kai a ɗaiɗaiku, amma aikin babu laifi shi wannan, saboda ka riƙe mutane ka hana su zuwa ko'ina, to sai ka yi musu mukafa da cewa ga abin da za ka ba su, shi ne wannan babu laifi insha Allah. Amma dole a gyara niyya, wannan tsakanin mutum ne da Allah, shi yana sane da niyya. Wa an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayati ala ummati zamanun, wani zamani zai zo ma al'ummata, yakthurul qurra, makaranta za su yi yawa, wa yaqillul fuqaha, mafahimta wanda suke fahimtar addini za su yi karanci, sannan kuma a daidai lokaci guda wa yaqbidul ilm wa yakthiru haraju, za a ɗauki ilimi sannan kuma kisa zai yawaita. Qalu wa mal harju? Al harju shine abin da mafi sauƙi, mafi kyawu ga faɗin shi. Al harju menene harju? Qala al qatlu bainakum, kisa tsakaninku, yaƙi kenan. Summa ya'ti ba'da zalika zamanun, sai bayan nan kuma a sake samun wani zamani, yaqra'ul qur'anu rijal, wato yaqra'ul qur'ana rijalun, mazaje wasu mutane za su riƙa karanta alqur'ani, la yujawizu taraqihim, baya wuce makogoransu. Thumma ya'ti zamanun, wani zamani ya zo, yujadilu almunafiq munafiqu almushriku almu'mina, munafiki mushriki yana jayayya da mumini kuma da alqur'ani, nan bai wuce makogwaro, nan kuma za su riƙa jayayya da alqur'ani. Naji wani mai shirka, ban ce mai mushriki ba, amma mai shirka a gidan rediyo yana cewa wai an hana mu zuwa kaburburan waliyai, wai mun gina masallatai akan kabari, wai laifi ne. Waɗannan jahilai ne, ba sa karanta alƙur'ani. Ba gashi Allah yana cewa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, suka yi Allahu akbar.
Miskinat.
A Kano na ji wannan. To wannan yana jayayya da muminai wanda suke kan tauhidi, wanda Annabi sallama a hadisai da yawa ingantattu sunnonin shi ya hana a gina kabari, a gina masallaci kan kabari. Yace ulaiki shirarul khalqi, Mafi sharrin mutane, idza mata fihim rajulun salih banau ala qabrihi masjidan. Waɗannan mafi sharrin.